Wato ina son ka san wani abu guda ɗaya, duk mutumin da yake haƙuri da kai a yanayin da kake ciki, ko da a ce kana cikin kowane irin yanayi amma kuma yana tare da kai, yana nuna maka irin soyayyar da ba za a iya siya da kuɗi ba. Domin son mutumin a lokacin da yake cikin farin ciki da kuma lokacin da yake baƙin ciki shi ne wannan soyayya ta gaskiya. Wato fushi, rashin lafiya ko kuma duk wani abu da zai same ka, still dai wannan mutumin yana tare da kai, to ka tabbatar cewa wannan mutumin yana son ka ne tsakani da Allah. Wato rayuwa akwai mutane da yawa da za su kasance tare da kai lokacin da komai yake tafiya daidai, amma kuma da zarar wani abun ya ɗan kauce daga hannunka, za ka ga sun kowa ya dare. Za ka yi dariya su yi dariya, za ka samu kuɗi su kasance da kai, za ka samu nasara su taya ka murna, za ka kasance cikin farin ciki, komai zai iya kyau a tsakaninku. Amma tambayar ita ce, me zai faru idan rayuwa ta juya? Me zai faru idan ka tashi rana ɗaya ba ka da wannan ƙarfin yin magana? Me zai faru idan damuwa ta mamaye zuciyarka? Me zai faru idan ka yi fushi ba tare da ka shirya yin fushin ba? Me zai faru idan matsalolin rayuwa suka saka ka ka zama daban da yadda kake a da kuma da yadda suka saba ganin ka? A irin wannan lokaci ne za ka fara gane mutanen da suke son ka tsakani da Allah, wanda suke son ka da gaske. Domin akwai bambanci tsakanin mutumin da yake son abin da kake bayarwa da kuma mutumin da yake son ka tsakani da Allah. Wanda yake son abin da kake bayarwa zai iya kasance tare da kai muddin kana faranta masa rai, amma idan ka daina yi masa abin da ransa yake so, zai fara nisanta kansa daga gare ka. Amma kuma wanda yake son ka da gaske ba wai yana tare da kai ne saboda wani abu naka ba, idan ya ga kana cikin wani hali ba zai iya gaggawar hukunta ka ba, zai tambaye ka me ya faru. Zai iya cewa, na san yau ba ka cikin yanayi mai kyau, ka huta, idan ka shirya magana ina nan. Wannan kalma kaɗai tana iya zama magani ga zuciyar mutum, saboda wani lokaci mutum baya iya neman abu ya ce wai dole sai da kuɗi sannan zai samu wannan abun. Baya neman ya warware masa duk wata matsalolinsa, dole ne mutum yana neman wanda zai ba shi shawara mai kyau. Abin da yake buƙata kawai shi ne ya san cewa akwai wanda yake tare da shi, akwai wanda zai saurare shi, akwai kuma wanda zai yi gudu da shi ko da a cikin wani irin hali ne. Akwai kuma wanda zai yi amfani da raunin da yake ciki wajen cin mutuncinsa. Wannan shi ne dalilin da ya sa haƙuri yake ɗaya daga cikin kyawawan alamomin soyayya. Ka yi tunani a kan wannan, idan mutum yana son ka ne kawai lokaci da kake cikin farin ciki, shin wannan soyayya ce ko kuma yana son yanayin da kake ciki ne? Idan mutum yana tare da kai lokacin da kana da abin da za ka ba shi, amma kuma da zarar ka shiga matsala zai ɓace, me ya kamata ka yi? Amma idan kuma akwai wanda yake tare da kai lokacin da kake da komai, lokacin da kuma ka shiga damuwa, lokacin da ba ka iya yin dariya kamar da, lokacin da kuma kake buƙatar lokaci kafin ka iya yin magana, ka kula da irin waɗannan mutanen. Ba lallai ba ne ya zama cikakke, wataƙila shi ma yana da kuskurensa, wataƙila kuma wani lokaci yana fushi, wataƙila kuma wani lokaci yana buƙatar kulawa. Amma idan ka kasance kana ƙoƙarin fahimtar halinka maimakon ka yi gaggawar hukunta wani, wannan abu ne mai kyau. Don haka mu kiyaye, mu lura da irin waɗanda muke mu'amala da su, mu gane cewa waɗanda suke son mu tsakani da Allah da waɗanda ba sa son mu domin Allah. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha, na gode. Dalilin da ke sa wasu iyaye suke shan wahala wajen renon ‘ya'yansu su kaɗai alhalin kuma mahaifinsu yana raye. Ka taɓa ganin uwa tana wahalar ciyar da ‘ya'yanta yayin da mahaifinsu yake rayuwa cikin walwala kamar ba shi da wata alhaki da yake kansa? Me ya sa hakan yake faruwa, kuma mene ne Musulunci da rayuwa suke cewa game da wannan? Kada ka wuce ba tare da ka kalli wannan bidiyon nawa har zuwa ƙarshe ba, domin akwai darussa masu mahimmanci ga kowane uba da uwa. Wato a yau za mu tattauna ne akan wani batu da ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Akwai mata da dama da suke renon ‘ya'yansu su kaɗai bayan rabuwar mijinsu ko kuma bayan uba ya yi watsi da nauyin da ya rataya a wuyansa. Wasu uban su ne suna nan da ransu, ba wai mutuwa suka yi ba, suna aiki, Suna samun kuɗi amma kuma ba sa kulawa da abin da ya zame musu dole akan ‘ya'yansu. Wannan lamari yana jefa yara cikin wahala, yana kuma ɗora wa uwa nauyi mai girma. Yaro ba shi da zaɓi a mahaifi ko kuma mahaifiya, don haka duk wanda ya kawo shi duniya yana da alhakin kula da shi. Uba yana da nauyin ciyar da shi, tufafinsa, iliminsa da kuma kula da tarbiyyar ɗansa. Idan aka samu saɓani tsakanin iyaye, bai kamata yara su zama waɗanda su suke ɗaukan hukuncin wannan saɓanin ba. Wato wasu lokuta ana ganin uwa tana aiki dare da rana domin ta samo wa ‘ya'yanta abinci, kuɗin makaranta da kuma magani. Tana sadaukar da lokacinta da lafiyarta saboda kawai ta ga ‘ya'yanta sun rayu cikin mutunci. Amma abin takaicin wasu ubannin su da abin ya rataya a kansu, su ko a jikinsu suna jin daɗinsu ba tare da sun tambayi halin da ‘ya'yansu suke ciki ba, saboda kawai don su musguna wa matar da suka rabu da ita. Muhimmancin da ya sa nake so mu tattauna akan waɗannan abubuwan akan iyaye ne maza. Akwai maza masu tarin tausayi da kulawa waɗanda suke tsayawa tsayin daka wajen sun ga sun sauke duk wani nauyin ‘ya'yansu, ba sa rabuwa da su su ce za su bar su da mahaifiyarsu. Haka kuma akwai wasu lokuta da uwa ce take hana uba daman ganin ‘ya'yansa ko kuma tana hana shi ba da gudunmawa. Saboda haka bai dace a yi hukunci akan kowa ba, kowanne iyali yana da labarinsa. Wato abu mai muhimmanci shi ne fifita muradun yara. Yara suna buƙatar kulawa daga iyaye guda biyu. Idan haka zai yiwu, idan ba zai yiwu ba, kowanne daga cikin iyaye ya cika abin da ya rataya a kansa. Rashin yin hakan yana iya haifar da yara matsalolin tunani, rashin ƙwarin gwiwa da kuma matsalolin tarbiyya. Musulunci ya koyar da adalci da cika alƙawari. Iyaye suna da amanar da Allah ya ɗora musu. Duk wanda ya yi sakaci da wannan amanar zai tsaya a gaban Allah domin bayar da bayani. Dukiya da jin daɗin duniya ba za su maye gurbin ƙaunar da kulawar yaro yake buƙata daga iyayensa ba. Ga mata da suke renon ‘ya'yansu su kaɗai, ku ci gaba da neman halal da yin addu'a. Allah mai adalci ne kuma yana sane da duk wahalar da kuke sha. Ga uba kuwa, idan kuna da damar taimakawa ‘ya'yanku, kada ku yi jinkiri, ku kaɗanta, kada ku yi jinkiri, yana da matuƙar amfani a rayuwarsu. Bari mu tuna cewa ba su da laifin matsalolin manya, bai kamata su rasa kulawa ba, soyayya da kuma haƙƙinsu ba saboda saɓanin iyaye. Mu zama iyaye na gari, mu ba ‘ya'yanmu abin koyi mai kyau domin su ne gobe al'umma. Idan ka ji daɗin bidiyo na,